Bayan ka san Monero, abu na gaba shine lalita, ko kuma ka ce wallet a turanci. Ta hanyar wallet ne za ka iya adana abin da kake da shi na kuɗin intanet. Ba iya XMR ba, za ka iya adana BTC, BCH, ETH da sauran abubuwan da kake bukatan adanawa na kuɗin intanet. Amma domin takaita bayani, ka ɗauki wallet a matsayin iya kuɗin intanet ko kuma wani abu mai daraja na intanet ake ajiyewa a cikin shi, ko da ko ba zallan kuɗi ba ne. Nauyukan wallet guda biyu, akwai hot wallet sannan kuma akwai cold wallet. Hot wallet shine duk wani wallet da ke bukatan intanet domin ya yi aiki. Misali, wallet da suke kan wayoyinmu, wallet da suke kan kwamfutocinmu da sauran tablet da duk wani devices da muke amfani da su. Ana amfani da su ne domin harƙalla ta yau da kullun, turawa da kuma karɓa. Saboda su za su baka dama ka yi ta'ammali da abin da ka mallaka na kuɗin intanet ba tare da ɓata lokaci ba. Ɓangaren kuma idan muka ɗauki cold wallet, wallet ne da ake aiki da shi ba tare da bukatan intanet ba. Wannan wallet ɗin da yawa daga cikinsu ana kiransu hardware wallet, wasu daga cikinsu akwai paper wallet, waɗanda za ka iya adanawa ko kuma ka cira wani abu da ka ajiye a cikinsu ba tare da ka sa su akan intanet ba. Ana amfani da su ne domin adana abin da ka mallaka na kuɗin intanet ko kuma wani abu mai daraja na intanet da ka mallaka na tsawon lokaci. Sannan kuma ana aiki da shi saboda tsaro da suke da shi. A taƙaice, idan abin da kake so ka adana na tsawon lokaci ne, za ka iya amfani da cold wallet domin adanawa. Idan kuma abin da ka mallaka kana so ka ajiye shi inda za ka samu daman ciran shi duk lokacin da kake buƙata, ko kuma ka tura shi a take ko ka karɓa a take, to ka yi amfani da hot wallet.